كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai gabatarwa bai faɗi akan wani maudu'i ne zan yi dan muhadaran nan ba, amma insha Allah ta'ala zan yi takaitaccen bayani akan abin da ya shafi ciyarwa, ciyar da dukiya fi sabilillahi, abin da ya shafi bayar da zakka, sadaka, waƙafi, da abin da ya shafi taimakon al'umma ga baki ɗaya da dukiyar da Allah ya bamu. Allah subhanahu wataala cikin hikimansa ya farlanta mana bayar da zakka daga cikin dukiyoyin da ya azurta mu da shi a matsayin wajibi ga duk musulmin da Allah ya bayi ma dukiyar da ya kai nisabin fitar da zakka, har ma ya zama ɗaya daga cikin asas ne na musulunci. Bayan zakka da Allah ya farlanta ma muminai cewa su bayar a cikin dukiya, kuma malamai suka ce akwai wani haƙƙi wanda ke ba zakka ba, ko da dukiyanka bai kai nisabin da zaka fitar da zakka ba, in dai Allah ya azurta ka wajibi ne ka fitar da zakka. Insha Allah ta'ala za mu ji daga cikin hikimomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana mu taimaki addininsa, mu taimaki junansu. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Baqara ya umarce mu da mu yi sallah, mu ba da zakka. Allah rahma.
To ila ya suratul Baqara.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu tsayar da sallah, kuma sai ya gwama wannan umarni da bayar da zakka. Malamai suka ce duk iya yawan sallanka, idan ba ka fitar da zakka, Allah ba zai karɓi sallanka ba. Domin duk sanda inda Allah ya umarni da bayar da zakka a da yin sallah, sai ya umarni da cewa a bayar da zakka. Kamar yadda Allah yake gwama a ɗayan tashi da bauta da kuma yi ma iyaye kyautatawa. Duk inda Allah subhanahu wataala ya ce a kaɗa tashi da bauta, galibi sai ya ce a kyauta ma iyaye.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Allah subhanahu wataala ya ce ku bauta ma Allah, kada ku kuskura ku haɗa shi da kowa wurin bauta. Sannan daɗi akan wannan, ku kyauta ma iyayenku. Haka a can bayan da malam ya karanto mana, Allah subhanahu wataala ya ce ku tsaye da sallah, ku bayar da zakka, sannan ku kasance ku yi ruku tare da masu ruku. Duk abin da muka ciyar na dukiya, za mu samu ladan shi wurin Allah, kuma mun ciyar ne domin taimakon kawunanmu. Don haka mu sani da Allah ya ce idan muka ciyar mun ba shi rance, ba wai don Allah bai da dukiya ba ne, kuma ba wai don Allah na da buƙatar abin da za mu ba shi ba ne. A'a, bal Allah yana buƙatar mu saka hannun jarinmu ne domin mu taimaki kanmu a duniya, lahira kuma mu je mu girbi abin da Allah ya mana. A cikin wata Allah na cewa ha antum haula.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا
Dan raya addinin Allah, ku zo ku ce da dukiyanku don ɗaukar kalman Allah, ku ce da dukiyanku ta hanyar da Allah yake so. Faminkum man yabkhal, a cikin ku akwai wanda yake makwaɗa marowata ne, Allah ya ba su dukiya suna rowa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Duk mutumin da ya rowa, Allah ya ce to kansa yayi ma, domin Allah algani ne, Allah mawadaci ne. Wa antumul fuqara, ku ne talakawa matsiyata wanda ba ku da shi. Duk abin da ka samu Allah ne ya baka. Sannan Allah ya ce ku sani fa, wa in tatawallau, idan kuka bijire, kuka ki bin dokan Allah, kun ki ciyarwa, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah zai kawar da ku sannan ya kawo wasu wanda ba irin ku ba. Allah zai ba su kuma su ciyar, kuma Allah ya gode musu. Tabbas mu sani, kada mu zama kamar Yahudawa. Wata rana Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya je wurin wani Yahudi wanda yake babban malami na cikin Yahudawa. Sayyidina Abubakar ke mai wa'azi cewa kai ka san Allah, kana da ilimi, me yasa ba za ka yi imani ba? Me yasa ba za ka ba Allah dukiyanka ba? Shine sai ya ce Allah naku da yake fakiri ne. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a cikin suratul Ali Imran.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Allah subhanahu wa ta'ala na cewa lallai Allah ya ji wanda suke cewa Allah fakiri ne, Allah matsiyaci ne a bakin Yahudawa, wa iyazu billah, saboda tsaban rowa, cewa in ba matsiyaci ba, in ba fakiri ba, waye zai ce a taimake shi? Waye zai ce a bashi rance? To wannan kalman Yahudawa kenan. Kada ka zama irin ba Yahudi. Allah ya baka dukiya, ka ce in dai Allah na da kuɗi, me zai sa Allah ya ce ka taimake shi? To ka sani, idan ka bada dukiyanka, ka taimaki kanka ne. Insha Allah ta'ala za mu zo mu ji fa'idojin da ake samu daga ciyar da dukiya. Daga cikin fa'idojin da ake samu daga ciyar da dukiya akwai tsirar da kai daga shiga wuta. Allah ya ce ma salakakum fi saqara.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين.
Allah subhanahu wa ta'ala ran tashin kiyama ce mu'minai suna cikin aljanna za su tambaye kafirai da Allah ya shigar cikin wutan sakara. Sakara wata wuta ce, wani section ne a cikin wutan jahannama. To me shiga da ku cikin wannan wutan sakara? Sai su ba da ansa, su ba da jawabi cewa lam naku minal musallin, ba mu kasance a cikin masu sallah ba, walam naku nut'imul miskin, kuma ba mu ciyar da mabukata a cikin dukiyar da Allah ya ba mu. Malamai suka ce daga cikin hanyoyin da mutum ke kare kai daga shiga wuta shine ciyar da dukiya fi sabilillahi. Ka ciyar da mabukata, ka ciyar da wanda ba su da shi, zai taimake ka ranar tashin alkiyama. Mai gabatarwa ya mana bayani cewa ran tashin kiyama Allah zai tsayar da bayinsa shekara 50,000 kafin a yi hisabi. Hadisi ta tabbata manzon sallallahu ya ce a ranar tashin alkiyama duk mutumin da yake ciyar da dukiyar shi fi sabilillahi, Allah zai mai inuwa da wannan dukiya da yake ciyarwa ran tashin kiyama. Wannan shekara 50,000 da za a yi a tsaye, in dai kana ciyar da dukiyarka fi sabilillahi, kana yi dan Allah ba dan riya ba, Allah subhanahu wataala zai kawo wannan sadaka da kake ciyarwa ya zame ma girgije ran tashin a kiyama. Duk wannan bala'i na zafin rana ba ruwanka. Haka a cikin Nabi sallallahu ya ce ita wannan dukiya da yake ciyarwa yana rage raɗaɗin zafin cikin kabari. Idan kana ciyarwa, duk bala'in cikin kabari Allah zai kawo maka da shi. Sannan Annabi sallallahu a cikin hadisin Buhari da Muslim ya ce idan ɗan adam ya mutu, idan mutum ɗan adam ya mutu, duk wani aiki na alheri zai tsaya sai abubuwa ƙwara uku. Abu na farko, sadakatu jariya, sadakan da ya yi mai gudana, ya ce da dukiyarsa fi sabilillahi, ya gina masallaci, ya haƙa borehole, ya yi wata gada da ta karye ana wucewa, ya dasa bishiya mutane na zama a ƙarƙashi suna shan inuwa, ya yi wani aikin alheri da mutane suna samun amfani bayan rasuwan shi, zai ta samun lada matuƙar wannan abu na wanzuwa a doron ƙasa. Ko kuma ilimi da ya bari a baya da mutane suke amfanuwa da wannan ilimi, ko kuma waladin salih da wulahu, ko kuma ya bar ɗan arziki, ɗa mai tarbiyya wanda yake mai addu'a kullum, Allah ya gafarta ma mahaifina, Allah ka yafe ma mahaifina. So mu gani, duk sanda aka binne mutum, duk sanda bawa ya mutu, abubuwa uku za su raka shi kabarinsa. Kana kwanciya kana mutuwa, za a ɗauki gawarka a saka kila a motanka, kaga dukiyanka ce, za a kai ka kabari, za a kai ka makabarta, iyalanka za su bi ka, ‘ya'yanka, masoya da ‘yan uwa da abokan arziki. Sannan kuma sai aikin da ka yi. Ana zuwa makabarta za a jefa ka a rami, ana gamawa a tura ƙasa a rufe ka a cikin ramin nan, da iyalinka da dukiya za su baro ka, sai ayyukanka. Idan Allah ya taimake ka, aikinka aikin alkhairi ne, ka ciyar fi sabilillahi, ka gina masallaci, ka gina makarantu, ka taimaki marayu, ka ciyar da mutane wanda ba su da shi, Allah subhanahu wataala zai fada ma kabarinka. Daga nan za ka yi fatan Allah ya kusanto da alkiyama kusa. Amma idan baka yi ba, wa iyazu billah, jama'a da yawa a cikin mutane wanda yake mun rayu tare da su, wani ya Allah ya bashi dukiya, wani yana da gidajen da yake bai san iya da yawansu ba, amma bai taba ma Allah masallaci ko da girman ɗaki da yawa. Ya kwanta ya rasu, Allah ya karɓi ransa, ya'yan shi sun yi kacar da dukiyar da ya bari. Wasu ma akwai mutumin da yana rasuwa, a shekaran da ya rasu, ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ya je buɗe gidan rawa inda mata ke rawa tsirara. Ya ce wannan ya gina don tunawa da shekaran mutuwan mahaifinsa. Wannan mahaifi bai gina ma Allah kowane masallaci a rayuwar shi ba, duka dukiyan ya tara ma 'ya'yan shi ne. Gashi ya mutu ya tafi, kuma dukiyan nan 'ya'yansa sun ci, za su ci halal mallak ɗinsu, shi kuma ya je kabari sai ya yi bayani. Don haka jama'a, kada mu bari shaidan ya yi mana wasu wasi a cikin zuciyarmu. Allah ya ce mu ciyar, shaidan kuma shi yana mana tunanin cewa idan mun ciyar fa za mu talauci. Wannan shaidan ne yake na mai rudar da mu. Idan muka ciyar, Allah zai ninka mana abin da muka ciyar. A cikin wannan hadisin Buhari, manzo sallallahu ya ce babu wata ranar dan adam zai waye gari a ciki face sai Allah ya saukar da mala'iku guda biyu. Ɗaya na cewa, ya Allah, duk mutumin da ya ciyar ka mayar mai ka ninka mai. Duk mutumin da kuma ya riƙe ya ƙi bayarwa, ya Allah, kai ma ka hana shi.
Allah ka matse shi. Jama'a, mala'iku ne biyu suke addu'a. Duk inda mala'ika ya addu'a, Allah na karɓa. Ɗaya na cewa, "Ya Allah, duk wanda ya ciyar, Allah ka mayar mai da abin da ya ciyar." Ɗaya na cewa, "Duk wanda ya riƙe, ya Allah kai ma ka riƙe mai, ka matse shi." Jama'a, idan Allah ya baka ka ciyar, kai sadaka, kai sadakatu jariya, ka saka hannun jari ne a cikin kamfanin Allah. Kuma kamfanin Allah babu ran da za a ce kamfani ya rushe, babu ran da za a ce kamfanin nan bana an yi asara, babu wannan rana. Hasali ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi, misali wanda yake cire dukiyarsa kamar mutumin da ya shi ƙwaya ne.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل، كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah yana kwatanta mana kamar irin yadda za Allah zai baka riba idan kai invest a kamfanin Allah. Kamar misali mutum ne da ya shuka ƙwaron masara ƙwara ɗaya ko ƙwaron gero ko dawa, ka tona rami ka binne, sai Allah subhanahu wataala ya fitar da wannan ƙwaron masara zangarniya guda bakwai, kowane guda ɗaya na da ƙwaya guda 100. Nawa kenan? 700. Ka saka guda ɗaya, Allah ya fitar da guda 700. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninkawa ga wanda ya so. Allah zai ninka fiye da 700. Kai har ninkin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ninkin da yake Allah kaɗai ya san iya abin da zai ninka ma. Haka idan ka ba da naira 1, Allah zai baka naira 700 ya ninka ma zuwa abin da ma baka sani ba. Don haka babu asara a ciki. Abin da
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Yanzu Allah talla yake mana cikin wannan aya cewa wane ne a cikinku wanda zai ba Allah kyakkyawan rance? Waye zai ba Allah kyakkyawan rance Allah ya mayar mai? Ina ne Allah zai mayar mai? A lahira. Idan Allah ya ga dama zai baka tun a nan duniya, sannan kuma a lahira kuma ya ninninka ma. Wannan shine galibi abin da Allah yake yi. Idan kun ga duk mutumin da yake ci da dukiyarsa, sai kun ga Allah na ta ninninka mai dukiyarsa a nan duniya, sannan ya je lahira kuma ya samu abin da bai ma san abin da Allah zai bashi a lahira ba. Don haka jama'a mu sani, idan ka ciyar ka taimaki kanka, idan ka bayar ka taimaki kanka. Ina son idan yi mana bayani abin da ya shafi waƙafi. Baya ga zakka a musulunci, baya ga ciyar da mutane, tufatar da su, akwai abin da ya shahara a musulunci da ake kira waƙafi. Waƙafi a musulunci shine ka fitar da wani sashi na dukiyanka, ka yi wani abu, wani mashru'i fi sabilillahi, ko ka ce ka gina makaranta, wannan makarantar fi sabilillahi, ko ka gina asibiti, wannan asibitin fi sabilillahi. Babu gado a ciki, babu ran da za a ce ka mutu ƴan uwanka sun gada, ƴaƴanka sun gada, ko kuma ka ce a'a ka fasa wannan wakafin da ka yi. Idan an yi, an yi har abada ne. Wannan ya samu asali tun zamanin manzo sallam, sahabbai suke yin wakafi. Da manzo sallam ya tafi Madina, ya tadda mutanen Madina ana tsananin wahalan ruwan sha. Sai manzon Allah ya ce ita wannan rijiya ta wani Bayahude, a nan kowa ke shan ruwa, waye zai siya rijiyar nan, ni kuma in roƙa mai Allah, Allah ya bashi aljanna. Sai Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya ce zai siya. Ya samu wannan Bayahude suka yi musharaka da shi, ya siya rabin wannan rijiya. Sai aka yarjejeniya cewa yau Bayahude zai buɗe rijiya a sha ruwa, gobe Usman zai buɗe a sha ruwa. Bayahude ya buɗe yau ya karɓi kuɗi a hannun jama'a, siyarwa yake, mun san Yahudawa da kuɗi. Shi kuma Usman radiyallahu anhu idan gari ya waye sai ya buɗe rijiya kowa ya sha ruwa kyauta. A haka a haka sai mutane suka daina zuwa ran da Bayahude ya buɗe rijiyar nan. Haka aka karya shi, sai na Usman ya siya raguwar rijiyar, ya ce ya bayar waƙafi fi sabilillah. Wannan shine waƙafin farko a tarihin musulunci da manzon Allah ya yi ma Ya yi ma Usman addu'a, manzon Allah ya yi farin ciki da wannan. Malamai suka ce har yau rijiyar nan tana nan ana shayar da mutane ruwa. Haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu, da aka zo yaƙin Tabuka, ya je kawo dukiyar shi, rabin dukiyar shi gabaki ɗaya kawo, ya ce dukiyar nan ya yi wakafi ne domin a je a yaƙin Tabukan nan. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, da ya shi kuma oga kwata kwata ya fi kowa imani a cikin su, duk abin da ya mallaka a rayuwar shi gabaki ɗaya tarkato, ya ce ya manzon Allah, gashi na kawo. Manzon Allah ya ce me ka bar ma iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa. Duka abin da ya mallaka a rayuwar shi duka haka ya tarkato su ya kawo. Bayan wancan alkhairin da Sayyidina Umar ya yi a wannan yaƙin, haka ya kawo dinari 1000, ya ce ya manzon Allah, ga tafi sabilillahi a je yaki. Ya kawo tsakanin ababen hawa, raƙuma da dawakai guda 1000, ya ce mujahidai su hau, a ɗaura kayan jihadi, a tafi yaƙi. Manzon Allah ya musu addu'a, ya yi farin ciki. Abdurrahman bin Auf shi ma a wannan rana, a wannan lokaci, ya kawo dirhami guda 4,000, ya ce ya manzon Allah, ina da dirhami guda 4,000, ga su na kawo su, na bar guda 4,000 a gida, wannan fi sabilillahi. Manzon Allah ya ce wanda ka kawo da wanda ka bari a gida, Allah ya sa musu albarka, Allah ya ninninka maka su. To haka sahabbai suke yi, su ce da dukiyarsu fi sabilillahi. Kuma ba taɓa ruwaito cewa wani sahabi ya yi waƙafi da dukiyar shi ya mutu ya zama matsiyaci ba. Hasali ma kullum dukiyar karuwa take yi. Har Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya mutu yana da mai arziki, attajirin gaske ne. Abdurrahman bin Auf har ya rasu attajirin gaske ne. Duk dukiyar da yake ciyarwa, da ya ciyar Allah zai mayar mai, da ya ciyar Allah zai mayar mai. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, bayan wancan dukiyar da ya bayar, haka ya siya wata katuwar gona. Ya tambayi manzon Allah, ga gonan na siya, me ya kamata in yi da ita? Manzon Allah ya bayi shawara, ya ce ka yi wakafi da ita domin ciyar da al'ummar musulmi. Haka ya ce ya bayar da wannan gona fi sabilillahi, a rinka ciyar da al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Don haka ya kamata mu koyi da wayannan sahabbai, mu yi koyi da manzon Allah sallam. Dukiyan da Allah ya ba mu, mu sani Allah aro ya ba mu, aro ya ba mu. Idan ba mu yi ma Allah abin da yake so ba, idan ya dama zai iya ƙwace wannan dukiya. Sannan abin da ya fi kamata, ya fi daraja, ya fi falala, ka je ka nemi dukiya da hannunka. An tambayi Annabi sallam cewa ayyul a'mali afdal, wani aiki ne ya fi? Shine manzon Allah ya ce mutum ya ci daga aikin hannunsa da ya yi. Manzon Allah ya ce annabin Allah Dawud yana ci da kanshi ne daga aikin hannunsa da yake yi, zuwa yake yi ya kwadugo, ya samo kuɗi, ya zo ya ciyar. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an ruwaito cewa mutum ne talaka, talaka sosai, ba shi da kuɗi, matan shi take ci da shi da 'ya'yan da wata matan ta haifa masa. Da manzon Allah ya yi wa'azi akan sadaka, ya ji zaƙin ladan sadaka, falalan daga cikin sadaka, ce sai ya je kama sana'a, ya je yana dako. Aka ce Abdullahi bin Mas'ud bai mutu ba sai da ya bar ma iyalan shi maƙudan kuɗi na gado, saboda ya tashi ya nemi na kanshi. Lokacin da manzon sallam ya yi hijira zuwa Madina, sahabbai sun bar dukiyoyinsu da yawa a Makka. Abdurrahman bin Auf sai ya ce manzon Allah sallam ya haɗa ni da wani sahabi mai suna Sa'ad bin Rabi. Sai Sa'ad bin Rabi ya ce ma Abdurrahman bin Auf, na fi kowa dukiya a cikin Ansarawa, Allah ya azurta ni, Allah ya bani dukiya, zan raba dukiya na biyu, zan baka rabi, sannan kuma ka duba cikin mata na wanne ka fi so zan sake ta, in ta gama idda ka aure ta. Wannan abu ne malum, duk mun san wannan. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce ban da buƙata ga wayannan gabaki ɗaya, abin da nake buƙata, shin akwai kasuwa a garin nan? Sai ya ce yes, akwai kasuwa. Ce a nuna min hanyar kasuwa. Nan Abdurrahman bin Auf ya je ya ci gaba da kasuwancin shi, Allah ya azurta shi har ya zo yana ci da wannan dukin da na ba da labari a baya. Aiki ya je yi, aiki kwadugo sosai ya je yi. Don haka mu tashi mu nema. Sannan idan za ka ciyar da dukiya, kar ka ciyar da haramun. Idan ka ciyar da haramun, Allah ba zai karɓa ba. Kar ka ciyar da haramun, ka kyautata neman ka. Duk arzikin da Allah ya nufa za ka samu, wallahi sai ka same shi. Idan baka yi cuta ba, wannan arzikin da ka yi cuta a kai na nan sai ya rufe ka inda yake. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Akwai misalai da yawa na ayyukan wakafi da aka yi a duniya. Jami'an farko da aka yi a duniya ta jami'ar Azhar, da wakafi aka yi aka gina wannan jami'a. Akwai asibitoci da yawa a duniya wanda ke ana mutane magani kyauta, Ana karantar da ɗaliban ilimi a madadin likitoci a wani asibitoci da ke wakafi ne aka yi su kyauta. Idan muka shigo nan garuruwanmu, akwai su da yawa. Misali, ga masallatai na muna gani masu kuɗi suna ginawa wakafi domin Allah. Ga makarantu nan ana ginawa. A Zaria, babban asibitin musulmi da ke Zaria a nan Najeriya, mutum ɗaya ne ya ba da wakafin ginin. Gini ya yi katon bene hawa biyu, ya ce ya bayar wakafi fi sabilillah. Haka nan a Zaria akwai malamin addinin da ya gina makaranta, ya kashe kuɗi sama da miliyan 100, ya ce ya bayar fi sabilillah. Yanzu wa'annan mutanen sun kwanta sun mutu, sai dai su rinka jin alert na lada a cikin kabarinsu. Da safe su ji alert, da rana su ji alert, da dare su ji kararrawa, su ce, "Ya Allah, wannan daga ina?" A asibitin da ka bayar, makarantar da ka bayar, masallacin da ka gina. Daga nan lada ke zuwa cikin kabarinka. Don haka ya jama'a, kar mu yi ma Allah rowa. Allah ya sa mana albarka a cikin dukiyarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Prof, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Prof ya jawo hankulanmu akan abubuwa masu mahimmanci, musamman a wannan lokaci. A yanzu muna buƙatar 'yan kasuwa, muna buƙatar ma'aikata, muna buƙatar musulmi a kowane fage na rayuwa. Ba su zauna ba cikin kasala, ba su zauna ba cikin rashin aikin yi, ba su zauna ba cikin zaman banza. Babu zaman banza, babu rashin aikin yi a cikin addinin Musulunci. Duk musulmin da ya zauna ya zama ɗan maula, mai bara, mai bin mutane, mai roƙo, zaune gari banza, ɗan zaman banza, to wannan Musulunci ya yi asararsa. Musulmi abinda aka san shi yana da aikin yinsa. Shi yasa dukkan annabawa kowannensu yana da sana'a, yana da aikin yi. Wani kafinta ne, wani maƙeri ne, wani kiwo yake yi, wani kasuwanci yake yi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana a cikin wannan al'umma cewa mu tsaya mu dogara da kanmu, kada ya zamanto mun ɗaga idanuwanmu ga arzikin wasu. Sannan kuma ya jawo mana, ya jawo hankulanmu, in mun nemo kuɗin, mun nemo arzikin na halal, to ya kamata mu ciyar da shi don mu yi wa kanmu gata. Abinda muka gina na addini, abinda muka gina na taimakon mutane, fitar da zakka, sadaka ta taɗawu'i, taimakawa marasa ƙarfi, wannan wani gini ne mutum yake ma kansa, zai je ya samu ranar tashin alkiyama. Waƙafi wani abu ne da al'ummarmu har yanzu ba mu fice a cikinsa ba, ko ba abin da ya fi shi alkhairi. A cikin dukiyarka tun kana da rai, ka ware wani abu, ka gina shaguna, ka gina kantina, ka gina makaranta, ka gina abubuwan gidajen haya, ka ce wannan kuɗin a rinka, kuɗin duk shekara a rinka ciyar da marayu da su, wannan kuɗin a rinka biyan makarantar Alƙur'ani, malaman a rinka biyan su duk lokacin da aka fitar da kuɗin haya, wannan gidan da na gina ko wannan abubuwan da na yi, kuɗin da za su rinka bayarwa a rinka ba masallaci kaza, ana biyan liman, ana biyan ladan, ana biyan 'yan shara, ana biyan kuɗin wuta, ana gyara masallaci da komai da komai. Idan mutum ya yi wannan, to ya yi wa kansa gata. Amma in ka sake ka bar dukiya, ka tara ta da gidaje, ka mutu, wallahi ka bar wa kanka masifa, musamman in ka bar 'ya'yan da za su aikin banza da wannan dukiyar. Ka mutu ka zama store officer, ka tarawa 'yan banza su kashe, su yi aikin zunubi, kuma a tambaye ka, domin kai ne baka yi abin da ya dace ba a dukiyarsa. Da yawa daga cikin masu kuɗi, mutum yana da gida 100, motoci, amma ya mutu ya bar su, 'ya'yansu sun wulaƙanta kuɗin, matan da ya bari sun je sun auri wasu mazaje, sun gina gidaje, sun yi komai, sun more rayuwarsu. Kai kana kabari ana tambayar ka, domin ranar da ka kwanta ka mutu, wallahi ana sallar gawarka, 'ya'yanka suna tunanin wane gida za a ba su, wata motar ka za su ɗauka, wane shayar ka ta banki za su ɗauka, wani menene za su ɗauka. Kowa yana kallon dukiyarka. Abokanka, in kana da tsala-tsalan mata baka kashe su ba saboda kana da kuɗi, ka musu riƙo mai kyau, ana zuwa ana hajiya, to sai kun gama idda, insha Allahu zan zo, akwai dai bayanin da za mu yi. Har Kafin a kai ka kabari an fara hango matanka, kai kuma kana can ana tambayar ka, amma ka kasa yi wa kanka dabara, ka kasa yi wa kanka wayo, ka kasa sanin ka yi tunanin ka tara wa kanka ladan, ko baka bar komai ba a duniya, in ka je Allah ya ce ɗan aljanna ne kai, ka gama komai. Amma wallahi ga masu kuɗi nan, da masu kuɗinmu suna aikin addini, wallahi da duk masallatanmu da ɗalibanmu sun gama. Mutum yana da miliyoyin saifa, amma wallahi baya ci, 'ya'yansa ba sa ci, baya taimakon komai, kawai ya zama storekeeper. Me amfanin wannan kuɗin? Da su za a kai ka? Iyayenka suka gadan ma? Allah ne ya baka kuma ya ce ka ciyar. Don haka duk wanda bai taimakon addini ba, to yayi wa kansa, ba mu ya wa ba, ba addini yayi wa ba. Allah yana da ikon ya taimaki wannan addinin ta kowane hanya. Jarraba ka yayi, ya baka kuɗi, ya ga za ka taimaki addini. Ga marayu nan a gari birjik, ga 'ya'yan makaranta, 'ya'yan musulmi ne drop out na secondary school, ba sa makaranta saboda rashin kuɗi. Ka jibge kuɗi baka amfani da su, me amfanin wannan kuɗin? Allah ya kiyashe mu. Allah ya sa masu kuɗinmu su juyo hankalinsu, su gina addini, su gina gidansu na lahira da kuɗinsu. Talakawa kuma Allah ya hore musu, ya ba su niyyar taimakon addini. Allah ya sanya wa dukkan sana'o'inmu albarka, ya zamanto duk ƙanƙantar sana'ar da muke za ta rufa mana asiri duniya da lahira, ta hana mu roƙo da maula da tumasanci, ta sa mun tsaya mun nemi na kanmu. ثم حان الوقت الآن لنقدم شيخنا الإمام الخطيب الفاضل الذي جاء من جمهورية مالي الشقيقة، وهو معنا الآن. إن شاء الله سنقدمه لكي يلقي إلينا محاضرة قيمة عن الإرهاب، وهو شيخ محمود ديكو، فليتفضل إن شاء الله تعالى. وهو يلقي المحاضرة بلغة فلانية أو بلغة الفلاتة. اللغة الفلاتة هي لغة الأصيل، هي لغة كثير من الناس في إفريقيا وخاصة في غرب إفريقيا. هذه اللغة هي لغة شيخنا المجاهد شيخ عثمان بن فودي، وأنا من الفلاتة أما وأبا، وأفتخر بهذه اللغة. Da haka يا شيخ فليتفضل.